Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna kashi na 9 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Abba ne ya kira kowa falon shi, duk suka zo, kowa ya samu guri ya zauna. Ya gyara murya da cewa godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Sanin kanku ne magabatan wanda zai auri Zaituna sun zo gidan nan jiya. Mun yi magana da su kuma na fahimci su mutanen kirki ne. Don haka na amince musu da bawa ɗansu auren Zaituna. Sun nemi da a saka ranar aure, amma wannan na nemi alfarmar da su bani ƙarin lokaci don ba ita kaɗai take ba, tana da ‘yar uwa wadda take kamar abokiyar tagwaitakar ta ce, kuma ba zan aurar da ɗayan bar ɗaya ba, don haka su yi haƙuri har a tsaida na ‘yar uwarta. Sannan a sa ranar auren gabaki ɗaya. Don haka ke Ziyada, kina da wanda kike so ne yanzu? Ta yi shiru bata ce komai ba, zuciyarta sai dukan uku uku take yi. Menene yake shirin faruwa da ita ne yau? Da gaske Jawad auren Zaituna zai yi? Yanzu ne ya daka mata tsawa da cewar ke ba da ke ake magana ba ne kin yi shiru, ko duk samarin da kike tarawa babu wanda ya miki? Momi ce ta arzuko da cewar kai Yazid, wallahi kar ka matsanta mata, kaji ko? Ita wannan ai ba tilasta mata aka yi ba wajen kawo mijin. Dan haka ita ma kar a matsanta mata, saboda na ga abin ya zama na munafunci. Idan bata fidda ba, ba sai a je a yi wa wanda ta fidda auren ba. Aure ai lokaci ne da shi. Kuma ai ba dole ba ne sai tare za a yi musu aure. Saboda ba tare aka haife su ba, ni na tsuguna na haifiyata, ba wani ya haifar min ita ba. Abba ne shi ma cikin fushi ya dakatar da ita da cewa ke Laila, dakata, kada ki zo nan ki kawo min shirman banza da wofi. Daga maganar yarinya tafi da miji sai ki zo kina yi wa mutane rashin arziki. Kin sani sarai bana ɗaukar raini, kuma ba isa in faɗi magana a gidana a tsallaka ba. Dan haka wallahi ke Ziyada, na baki nan da sati 2 ki fito da miji, idan ba haka ba kuwa za ku ga abin da zan yi. Yarinya kullum tana hanyar fita hira, amma yanzu a zo magana aure ki taso da faɗar rashin gaskiya. Ammi ta ce kai ya a yi haƙuri, da abin bai kai ga haka ba. Momi ce ta katse da cewa da Allah dakata, munafuncin banza munafuncin wofi. Dama tunda an zo maganar Ziyada, kowa kowa munafiki ne, kowane munafiki kuma zai zo da nashi salon. To wallahi da ni kuke zancen a cikin gidan nan. Kai kuma, ta ce da Yazid, ko me zai faru dai ni ce uwarka. Waɗannan duk ba abin da ka haɗa da su, saboda kai agola ne. Da kai na zo gidan nan, har gara ka goyi bayan 'yar uwarka. Ko ba komai dai uwarku ɗaya, nono ɗaya kuka sha da kai da ita. Abu cikin ƙaraji ya ce Laila, ki sani kina so ki kai ni iyaka. Idan kika kure ni wallahi ba za ki ji da daɗi ba. Ina saurara miki ne saboda darajar 'ya'yanki. Ko me yayi min a rayuwa shi ya saboda darajar yayanki, saboda yayi mini komai a rayuwa, shi yasa nake ɗaga miki ƙafa. Kuma da kike wannan maganar Yazid, Yazid, Yazid da yake kika haifa abinki, kuma ni na riƙe shi tsakanina da Allah ba da wata manufa ba. Haka ma ga Mariya, mu ba mu taɓa nuna mishi ba ɗanmu ba ne. Ke kika zaɓa haka da kanki. Allah kuma wadaran halinki da ke kanki kike ma ɗanki gorin cewa wai agola ne. Halinki babu wanda ban sani ba, sai dai kullum ina miki fatan Allah ya shirye ki. Ku tashi ku bani wuri. Suka tashi tare ita da mominta suka fita. Nan Daɗi ya ci gaba da cewa ku yi haƙuri, ke dai Mariya halin Laila babu wanda baki sani ba. Kai ma Yazid mahaifiyarka ce, ka ci gaba da haƙuri da ita, kuma ka ci gaba da yi mata nasiha cikin ruwan sanyi. Kuma kada ka taɓa sa ma ranka cewa kai bare ne a cikin gidan nan. Ka ɗauka tamkar uwarku ɗaya ubanku ɗaya da kai da sauran 'yan uwanka. Ni ma duk da cewa ba ni na haife ka ba, ban taɓa ɗauka cewa ba ni na haife ka ba, kai da Zayyanu. Duk matsayi ɗaya na ɗauke ku, Allah ya muku albarka. Nan suka amsa da amin. Ami ta ce Alhaji, ni wallahi ka san bana damuwa da ita. Ballantana ma idan na tuna ba ta da kowa sai kai, sai kuma mu. Ni har tausayinta nake ji, Allah dai ya ƙara ba mu haƙuri. Abba ya amsa da amin, kuma zan kira inna in sanar mata abin da ake ciki kafin in shirya in tafi da kaina. Ta ce hakan yayi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya ce amin, yana ƙara godiya ga Allah da ya bashi Mariya mata kirki. Kullum yana ƙara yaba da halin Mariya na kirki da haƙuri. Haka su ma 'ya'yan nata. Su kuwa suna fita ɗakin momi suka shige.
Ziyada kuwa sai kuka take yi kamar ranta zai fita. Tana cewa, "Momi, yanzu kenan ba zan samu Jawad ba, ba zan samu Jawad ɗin ba da gaske. Momi, ki kalla ko kalolin drinks kawai sun kai kala 50. Ki dubi irin abin da ya wa Zaituna, kwata-kwata iyakarsa sati ɗaya da daidaitawa. Momi, wallahi idan ban samu Jawad ba mutuwa zan yi." Momi ce ta katse ta da cewar, "Ziyada, ki kwantar da hankalinki. Tabbas wannan karan sun taɓo ni, sun yi min abin da ba zan taɓa yafe musu ba. Wallahi tallahi na rantse da Allah ni Laila sai na ga bayan su baki ɗayan su. Sai na tarwatsa, sai na ruguza musu farin cikin su. Sai na shayar da su gubata ta bakin ciki. Ban taɓa yafiya ba, ban taɓa neman abu na rasa shi ba. Dama abin da yasa nake saurara mu saboda tsananin son da nake yi wa Mustapha ne. Bana so ya ga laifina. Amma ki sani yanzu komai ya zo ƙarshe. Zan raya Lailar da na kashe ta da kaina shekara da shekaru, yanzu ta dawo da ranta." Ta ɗauko wayarta ta daddana, sai kawai ta shiga ringin, ta kira, ta kira, ta kira ya kai 15 amma ba a daga kiran ba, kuma ba ta daina kira ba. Sai can aka daga cikin farin ciki ta ce, "Haba aminiyata, ni na san na yi miki babban laifi, amma ina roƙon ki da ki yi haƙuri ki saurare ni dan Allah." Wanda aka kira da Aminiya ta ce, "Laila, ni kin bani mamaki, kuma na san komai daren daɗewa sai kin dawo gare ni." Ta ce, "Haka ne Binto, tabbas na yi nadamar abin da na yi miki, ki yi haƙuri, yanzu kina ina?" Ta ce, "Ke ma kin sani bana zama wuri ɗaya, ina Lagos." Mami ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki da, ina cikin babban matsala Binto, kuma na san ke kaɗai ce maganin matsalata, da taimakon ki zan iya kaiwa ga cin nasara." Ta ce, "To shikenan, duk yanda dai naka ya lalace naka ne, insha Allah ki bani sati ɗaya zan zo in same ki." Nan suka tsinke wayar. Ta yi farin ciki sosai da ta samu aminiyar ta Binto. Ta kuma amince mata su haɗu duk da cewar sun ɗauki tsawon shekaru ba su ji daga juna ba. Ƙawarta ce tun suna 'yan mata tare suke barikin su. Kowacce ta san sirrin 'yar uwarta. Da abin da suke shukawa tare suke shuka shi. Auren Mustapha ne ya raba su saboda a tsarin da suka yi bayan mutuwar Bashir babu wadda za ta yi aure. Sai ga ta ta auri Mustapha, shine sanadiyar rabuwarsu da Binto. Ta kalli Ziyada da cewar, "Ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki da cewa komai ya zo ƙarshe." Yanzu ne ya sallama a ɗakin da cewa, "Momi, me kike tabbatar mata wanda ya zo ƙarshe?" Duk suka yi shiru, ya ƙara da cewa, "Ba Momi, dan Allah dan girman Allah ki daina yin haka a gidan nan, zaman lafiya ya fi komai daɗi. Ki yi haƙuri, sannan dan Abba ya ce da Ziyada ta fito da miji ya yi musu aure tare da 'yar uwarta, wannan ai ba laifi ba ne." Ta daga mishi hannu da cewar, "Dakata min dan Allah, wai kai me yasa baka da fahimta ne? Dan abin da fa ga ina yi, ina yin shi ne domin kai da 'yar uwarka. Ka tuna kai fa agola ne a gidan nan. Wallahi yau Mustapha ko mutuwa ya a gidan nan ko allura ba za ka samu ba in dai ba yayi wasiya da a baka ba. Kuma ko da yayi, waɗancan matsiyatan ba za su baka komai ba. Don haka ka farka daga mummunan baccin da ya ɗauke ka, ka dawo bisa hanya tun lokaci bai kure maka ba." Ya murmushi da cewa, "Allah sarki Momi, da akan abun duniya kike wannan abun, to yau duniyar ma guda nawa ce baki ɗayanta? Kuma da kike cewa ba ni da gado a wannan gidan, kin manta da cewar arziki da talauci duka na Allah ne? Please Momi, ina roƙon ki dan Allah ki daina bujiro da waɗannan abubuwan da suke hana a zauna lafiya a cikin gidan nan." Ta katse shi tana cewa, "To ubana, ga ni ka da ke ni dan maganar ta samu shiga cikin kunne na da kyau. Wato ga yarka ka tsare kana yi mata faɗa ko?" Ya ce, "A'a Momi, ba faɗa nake miki ba, nasiha nake miki." "To ka riƙe nasihar ka, bana so wata ran kila ta yi maka amfani." Ta yi mishi nuni da ƙofa. "Fice min daga ɗaki ko yanzu hankalinka yi mummunan tashi." Ya kama hanyar fita da cewa, "Allah ya huci zuciyarki." Cikin ɓacin rai ta ce mai amin, shashasha wanda bai san inda yake mishi ciwo ba. Soyayya suke bugawa a cikin kwanakin nan mai kyau da tsari. Sun shaku sosai kamar waɗanda suka yi shekaru tare. Ba sa iya awa 2 ba tare da sun ji muryar juna ba, duk da ba a saka musu rana ba. Nan ya shiga da kayan lefe haikan kullum cikin tunanin abin da zai sa a ciki yake mai kyau da tsari na zamani wanda zai burge masoyiyarsa. Zaune yake yana ta tunani kala-kala, wai meye matsalar ne? Menene ya yi musu shamaki da shi da Zaitunan shi da har yanzu ba a saka musu rana ba? Me ake jira? Sai kawai tunanin kiran Ziyada ya faɗo mishi a rai, tuni ya kira ta ta ɗauka. Ya ce, "Haba yar uwanmu, please ki taimaka ke ma ki fitar da mijin nan naki a zo a yi auren nan kowa ya huta. Ke kaɗai ce fa kika yi mini shamaki da kasancewa ta tare da abar ƙaunata." Ji ta kamar ya buga mata guduma a ka.
Akan tsananin jin haushin abin da ya furta mata. Ta ce, to ai ko yanzu ni ban takura ku ba. Idan har kun yi niyya aure, ga fili nan sai ku yi. Cikin mamaki ya ce, kamar ya ga fili nan sai mu yi? To ai na san a kwanakin baya kin taba gaya min cewa da a ce Zaituna ta fitar da miji da wuri, da yanzu kun daɗe da yin aure. Saboda ke kina da wanda kike so, a duk lokacin da aka ce ya fito zai fito. Ta ce, i to haka ne, amma yanzu na fasa da shi. Akwai wanda nake so, amma sai ta yi shiru. Ya ce, amma me? Idan bai tashi ba sai idan bai shirya ba kawai sai ki ƙyale shi, ki kama wanda ya shirya. Ke da na san ki da samari masu yawa, na san ba za a rasa wanda ya shirya ba. Ta tsaki da cewar duk bana son su yanzu. Ya ce, please ki yi ki samu wanda kike so, kina fa shiga haƙƙin mu gaskiya. Kafin ta ce wani abun kawai ta ji ya tsinke wayar. Cikin jin haushin kanta ta ce, me yasa baki faɗa mai cewar shi kike so ba? Wata zuciyar ta ce mata, a'a Ziyada, kamar yadda momi ta ce ki bata lokaci. Gara da baki faɗa miki ba. Sai kawai ta tsinci kanta cike da murmushi. Gabaki ɗaya yanzu ta tattara zuwa Islamiyya ta ajiye a gefe. Kullum tana ɗakin mominta. Kawai Zid ya zo da sunan yayi mata faɗa, momi sai ta ce ba ta da lafiya ne. Jawad ne da Zaituna a zaune, yau ma hira suke cikin farin ciki da annashuwa. Suna falon baƙi kamar yadda suka saba. Ya ce mata, Habibti, wani Allah menene Ziyada take nufi ne? Ni fa zan je roƙi Abu da cewa ya haƙuri ya mana auren mu. Mu huta, saboda na ga abun kamar ba zai yiwu ba. Ta ce, wallahi kai dai bari. Na rasa me yake damun Ziyada a cikin kwanakin nan. Ta daina ma fita hira, ko an zo neman ta bata fita. Ta daina zuwa Islamiyya, ta daina kwana a ɗakin mu. Ta ja tsaki ta ce, ban san menene matsalar ta ba. Ya ce, kin gani ko? Please ki yi wani abu a kai mana. Ni sai nake ganin kamar ni kaɗai nake damuwa, amma ke ko a jikinki. Ba kya tare da mijinki, amma ke baki damu ba ko? Ta dariya da cewa, don Allah ka rufa min asiri, ni me zan iya yi? Babu ruwana, kada ka ja min magana. Shikenan, na rufa miki asiri. Ke kuwa kin tona min nawa ko? Ta ce, a'a, ka yi haƙuri, ni ma na damu, amma insha Allah komai daren daɗewa za a zo ƙarshen abun. Kawai mu ci gaba da addu'a, Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ya ce, to shikenan, Allah ya nuna mana lokaci. My baby. Ta ce, amin my Jan. Nan suka ci gaba da hirar su cike da nishaɗi. Kamar yadda Hajiya Bintu ta faɗa mata za ta zo domin ta, haka kuwa aka yi. Ta iso Abuja, nan ta kira ta da cewa, Laila, na iso yanzu da daddaren nan, kina ina? In zo ne ko sai gobe da safe? Momi ta ce, a'a, ki faɗa min inda kike, ni zan zo in same ki. Ok, ina nan dai inda kika san na a can unguwar da nake, sai dai na canza gida, idan kika iso sai ki kira ni. Momi ta ce, shikenan, sai na zo goben. Nan suka tsinke wayar. Kamar yadda Abu ya ce sati 2 ba Ziyada, a daren yau ya sake kiran kowa da kowa. A zaune suke, Abba ne da Ammi zaune akan kujeru, Zaituna, Zayyani da Ziz su kuma a ƙasa. Su Momi kamar ba za su zo ba, sai gashi sun shigo falon. Nan ta haɗe rai kamar bata taɓa yin dariya ba, suka samu guri suka zauna. Abba ya ce, to kamar yadda na faɗa muku sati 2 da suka gabata, na ce ke Ziyada ki fitar da miji wanda za ki aura, amma har yanzu shiru, ba wanda ya zo da sunan wata magana. Nan ta maraice kamar ta keki ta ce, don Allah Abba na ka yi haƙuri, wallahi na gaya mishi cewa ya turo iyayen shi, sai ya ce in yi mishi uzuri har zuwa ƙarshen shekarar nan. Saboda yana so ya ƙarasa ginin sa ne. Abba, ka yi haƙuri don Allah, wannan shine dalilin. Wannan duk tsarin Momi ne, a cewar ta idan suka yi haka Abba zai jinkirta auren gabaki ɗaya har zuwa wata shekara, kafin nan sun samu cikar burinsu. Ƙirjin Zaituna ne ya ba da dim. Menene zai faru to? Kar da ya ce su ma sai next year din za su yi auren ita da Jawad ɗinta. Ta faɗa a ranta, ai ko Ziyada da baki mana adalci ba. Can ta ji Abba ya ce, to tunda haka ne, Allah dai ya gani na so yin aurar da ku tare ke da yar uwarki lokaci guda. Amma tunda haka ta kasance sai a yi na Zaituna ɗin, tunda yaron a shirye yake. Ke kuma da Allah ya nuna mana wata shekara sai a yi miki. Tashin hankali suka shiga, abin da suka yi tsammanin su ji ba shi suka ji ba. Lalle ko tsuguna bata kare ba, wai an sayar da akuya an sayo buri. Cikin tsananin jin haushi Momi ta ce, haba Alhaji, kai fa kace sai tare za a yi auren su, yanzu kuma dan haka ta faru zaka ce wai auren Zaituna a yi shi a bar Ziyada? Wato sai munafukai sun samu bakin cewa diyata ba ta da mashinshini ko? Ammi ta ce, gaskiya Alhaji, ni ma ina bayan Laila, a bar zancen auren gabaki ɗaya har mijin ita Ziyada ya samu ya kammala ginin sa. Kaga sai a yi abu a tare Abin zai fi armashi ko? Abba ne ya ce, a naku ra'ayin ba, ni a nawa ra'ayin shi nake so kuma shi za a yi domin shi ne daidai. Saboda ban ga yadda za a yi a ce yaro ya shirya kuma ya tanadi komai na aure, amma a ce an tsayar da shi ya zuwa shekara ɗaya. Wannan babu adalci a ciki. Na haka tunani ne irin naku na mata kuke yi. Wannan wani abu ne na tsegumi a ciki. To an daɗe ba a yi tsegumi ba, kuma ni zan saka lokacin auren ba da daɗewa ba, dama ga azumi ya kusanto. Insha Allah a ɗakin ta za ta yi azumi. Kuma satin nan da za mu shiga zan je Gusau domin sanar ma da su inna halin da ake ciki. Idan na dawo sai a shiga shirye-shiryen abin da ya kamata. Ku tashi ku bani wuri. Zaituna a cikin ranta ji take kamar ta tayi ta taka rawa jin wannan abun farin ciki. Jikinta sai bari yake yi saboda farin ciki. Sauri take ta je ta sanar da masoyinta. Kuma dai ta san shi ma zai yi farin ciki. Zaituna, idan kika yi haka kin yi rashin kunya, kuma zai ce ke ma kin matsu da ku yi auren. Ki bari dai abban ya faɗa mishi, zuciyarta take faɗa mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.